Shugabancin jam'iyyar ADC ɓangaren Nafi'u Bala Gombe ya bayyana cewa jam'iyyar ƙarƙashin jagorancinsa za ta hana duk wanda ya haura shekara 55 tsayawa takara a kowane mukami na siyasa. Gombe ya bayyana haka ne a wata hira da ya yi da kafar yada labarai ta BBC, inda ya bayyana ƙudurinsa na kawo sauyi na zamani da kuma ƙara baiwa matasa dama a harkokin siyasa. A cewarsa, jam'iyyar ADC ta kowace daga cikin 'yan Najeriya ne, amma abin da suka fi mayar da hankali a kai shine tabbatar da cewa jam'iyyar ta ci gaba da yadda ya kamata. Ya ƙara da cewa ƙarƙashin jagorancinsa duk wanda ya haura shekara 55 ba zai samu damar tsayawa takara ba a cikin jam'iyyar. Ya kuma ce tsofaffin hanyoyin tafiyar da siyasa ba su samu dama da sakamako da ake buƙata ba, don haka akwai buƙatar buɗe ƙofofi ga matasa su shiga domin a dama da su, wato a takarkari a fannoni daban-daban. To nan kuma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya zargi tsohon mataimakinsa Aminu Abdulsalam da ƙoƙarin kifar da gwamnatinsa domin karɓar kujerar gwamna, yana mai bayyana haka a lokacin da ya karɓi bakuncin ƙungiyar mawallafa ta gida-gida a fadarsa da ke birnin Kwankwasiya. Rahotanni sun nuna cewa Aminu Abdulsalam ya ajiye mukaminsa ne a daidai lokacin da majalisar dokokin jihar ke shirin tsige shi daga kujerarsa. Sai dai daga baya majalisar dokokin ta janye batun na tsige shi bayan da ya yi murabus. Yayin ganawarsa da mawallafa, gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce har yanzu bai ga takardar murabus ɗin ta tsohon mataimakin gwamna ba, yana mai cewa gwamnatinsa ba ta yi masa laifin komai ba. Wata kotun majistiri da ke da zama a kotu mai lamba 53 a yankin Noman Salan a Kano ta bayar da belin wasu mutane uku da ake zargi da ɓata suna ga Sheikh Umar Sani Fagge, wanda ake tuhuma sun hada da Adamu Adamu, Salihu Bala da Hassan Umar, inda aka gurfanar da su a gaban kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Mustapha Sa'ad Datti. Ana tuhumar su da laifi da suka hada da hada baki da ɓata suna da kuma haddasa tashin hankali a cikin al'umma. A zaman kotun a ranar Alhamis an saurari ƙarar, inda waɗanda ake tuhuma suka musanta dukkanin zarge-zarge da ake yi musu. Lauyansu ya roƙi kotu da ta ba da belinsu. Kotun ta amince da buƙatar tare da bayar da belin kowane ɗayansu a kan kuɗi ₦50,000 tare da sharuɗan da gabatar da mutane biyu a matsayin masu tsaya musu. Daga cikin waɗanda za su tsaya musu, dole ne ɗaya ya kasance darakta, yayin da ɗayan kuma dole ne ya kasance malami a jami'a. Kotun ta ɗage sauraron karan har zuwa ranar 28 ga watan Afrilu na shekarar 2026 domin ci gaba da shari'ar. Lamarin ya samo asali ne daga wasu kalamai da aka ce ya yi a wani taron siyasa a yankin Kwaciri, inda wani mai suna Isiyaku Mai Fenti ya yi zargin cewa ya furta kalaman batanci, yana mai cewa akuyar Kwaciri ta fi Malam Umar Sani Fagge. Daga bisani ya wallafa kalaman a shafukansa na sada zumunta. Daga ƙasashen ƙetare, mataimakin shugaban Amurka JD Vance, wanda yanzu haka yake kan hanyarsa ta zuwa Pakistan domin tattaunawar sasanci da Iran, ya ce kafar wato ƙofar Amurka a buɗe take, inda ya ce Iran idan ta je da kyakkyawan manufa. Amma ya ƙara da cewa idan suka yi yunƙuri na yaudararsu, ba za su ɗaga musu kafa ba. Ya bayyana cewa shugaban Amurka Donald Trump ya ba shi sharuɗan da za a yi amfani da su wajen tattaunawar. Za a fara tattaunawar ne a birnin Islamabad na ƙasar Pakistan a ranar Asabar, kamar yadda mai magana da yawun fadar shugaban Amurka Karoline ta sanar a farko. Tawagar Amurka a wurin tattaunawar za ta hada da jakadan shugaban Amurka Donald Trump na musamman Steven Witkoff da kuma Jared Kushner.
To amma har yanzu ana jiran isan tawagar Iran a birnin Islamabad. Duka-duka iyakan labaran kenan daga nan Kano Live 24. Khalid Yusuf Idris nake cewa mu kwana lafiya.